Shikenan, ci gaba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 4 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda insha Allah za mu ci gaba da tafsirin aya ta
53.
53, 54. Da farko muna marabtar baki da suka zo mana, ɗan uwa, ƙarƙashin jagorancin Komanda Sheikh Salisu Umar tare da waɗanda suke tare da shi. Muna musu maraba da isowa, muna kuma fatan yadda suka zo lafiya Allah mai da su lafiya, kuma Allah ya ba su ladan wannan zumunci. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا، كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Ci gaba.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun fadharhum fi ghamratihim hatta hin. Allah ce sai suka daddatsa al'amarinsu a tsakaninsu suka zama ƙungiya-ƙungiya. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowace ƙungiya suna farin cikin abin da suke da shi. Allah ce fazarhum, to ka rabu da su, hatta fi ghamratihim, a cikin ɗimuwarsu, hatta hin, har zuwa wani ɗan lokaci. Muna tsokaci game da karkasuwar addinai bayan kuma addinin Allah guda ɗaya ne. Annabawa sun zo da abu ɗaya, amma mabiyansu daga baya suka ya galgala addinin. Faɗi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Yahudu sun yi wa addininsu a yaga, sun kacalcala shi har 70 gida 73 da ɗaya. Nasara su kuma suka yi wa nasu kaca-kaca har gida 72. Musulmi kuma Annabi ya ce za su rabu gida 73. Wannan rarrabuwa ta faru bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya. Farkon abin da aka fara ji na rarrabuwa a cikin wannan al'umma shine lokacin bayyanar Abdullahi ibn Saba, dab da lokacin da za a kashe Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, shekara ta 34 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ya fara fito da aƙidar tawaye Da bore ga shugaba wanda yake zaɓaɓɓe, wanda al'umma ta haɗu akan yi masa mubaya'a, shine Sayyidina Usman. Ya fara fito da ƙarerai yana yaɗawa cikin al'umma, yana ziga su, wanda wannan har ya kai aka zubar da jinin Sayyidina Usman, yayi shahada shekara ta 35 bayan hijira. To wannan mutum Abdullahi bin Saba, kamar yadda duka littattafan tarihi suka haɗu a kai cewa ba Yahudi ne asalinsa, mutumin Yaman, ya yi ƙaryar cewa da'awar cewa ya shiga musulunci, to amma ya shigo musulunci da niyyar barna, irin yadda Paul ya yi wa Kiristanci, to shi ma haka ya so ya yi wa addinin musulunci. To lokacin Sayyidina Ali ya ci gaba da yaɗa ƙarerayensa dangane da Sayyidina Ali, na cewa Sayyidina Ali daman shi ya cancanta ya zama khalifa, ya zama shugaban al'umma, ba Sayyidina Abubakar ba, ba Sayyidina Umar ba bayan Abubakar, ba Sayyidina Usman ba bayan Sayyidina Umar. Duk waɗannan uku ba su cancanci su zama shugabanni ba, illa iyaka sun nuna fin ƙarfi ne, suka kwata da ƙarfi. Amma wanda aka yi wasiya a bawa shugabanci shine Sayyidina Ali a faɗarsa. To haka ya ta ci gaba da yaɗa irin waɗannan ƙarerai, yana kuma dangana abin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara. Ya riƙa cewa kamar yadda Sayyidina Musa, kamar yadda Annabi Musa, afwan, yadda Annabi Musa alaihi salam yayi wasiyar idan bayan mutuwarsa Yusha'u shi zai gaje shi. To haka nan wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi wasiyar bayan rasuwarsa Sayyidina Ali zai gaje shi. To wannan mutum da abubuwan da ya shigo da su a musulunci, da aƙidu miyagu da ya shigo da su cikin musulunci, da da'awa da cika baki da ya riƙa yi akan abubuwa daban-daban, wanda har ta kai aka samu wasu daga cikin mabiyansa suka wuce gona da iri cikin lamarin Sayyidina Ali, har suka fara da'awar cewa shi Allah ne, wanda wannan ta sa ya sa aka kakkamo masa wasu ma ya ƙona su da rai. Wanda Abdullahi dan Abbas ya ce da yana nan da bai bari ya ƙona su ba, saboda ya ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yu'adhibu bin nar illa rabbun nar, ba wanda yake azabtarwa da wuta sai ubangijin wutar, shine Allah subhanahu wataala. Ce da ya yi musu haddi ba wai an ƙona su ba. An ce ma lokacin da ake ƙona su suka ƙara, suke ma ihu suna cewa suka ƙara tabbatarwa shi Allah ne, daga shi ma zai ƙona su da wuta. To shi kuma Abdullahi bin Saba ya kore shi ya koma Iraki. To daga shi wannan mutum ne aka fara samun ƙungiyoyi guda biyu suka bayyana, ƙungiya ta Khawarij da kuma ƙungiya ta Shi'a. Dukkaninsu suna da wato tasirin aƙidun Abdullahi ibn Saba ya shafi duka waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, duk da cewa ƙungiyoyi ne guda biyu masu hannun riga. Waɗannan wato Khawarij sun tafi akan kafirta Sayyidina Ali da mabiyansa, da kafirta abokin hamayyarsa Sayyidina Muawiya da mabiyansa duka. Ƙungiyar Khawarij sun tafi akan kafirta su. Su kuma Shi'a sun tafi akan cewa Sayyidina Ali shine wanda yafi kowa cancantar ya zama khalifa, shine yafi kowa gaskiya, shine yafi kowa falala cikin sahabban Annabi. Suka ma bi suka riƙa sukan sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga sun yi hannun riga da Khawarij ta ɓangaren Sayyidina Ali, duk da suna yin musharaka da Khawarij ta sukan wasu daga cikin sahabbai. To duka asalin abin da suka ɗauko na bid'a, in aka kula cewa yana da tasiri, yana da wato alaƙa da aƙidar Abdullahi bin Saba. Saboda haka as-saba'iyya ita ce ta yi reshe guda biyu masu hannun riga. Ɗaya reshen su ne Khawarijawa, ɗaya reshen kuma su ne Rafidawa, wato Mabiya addinin Shi'a. To abu muhimmi da ya kamata mu yi tambihi a kansa a nan shine, a lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba a samu iftirak ba, an samu saɓani amma ba a samu rabuwar kai ba. Imma an samu wata rabuwa, to daga ƙarshe akan dawo a ɗinke barakar, kamar yadda ta faru tsakanin mutanen Sham da mutanen Iraki. Bayan an ɗauki wani lokaci maƙiya suna rura wutar rigima da fitina a tsakankanin waɗannan ƙungiyoyi ko ɓangarori guda biyu, amma daga ƙarshe Sayyidina Hassan ibn Ali ibn Abi Talib ya sauka daga ragamar shugabanci ya bar wa Muawiya. Daga nan kuma al'umma ta kuma koma ta ɗinke ta zama abu ɗaya. Wannan kuma mu'jizar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, saboda shine yake cewa lokacin da Al-Hasan ya fito yake cewa inna ibni hadha sayyidun wa la'alla Allah yuslihu bihi bayna fi'atayn 'azimatayn min al-muslimin. Ce dan nan nawa shugaba ne, yana nufin Al-Hasan. Ce dan nan nawa shugaba ne, kuma Allah subhanahu wata'ala zai hada sulhu ta hanyarsa tsakanin wasu ƙungiyoyi guda biyu manya musulmi masu saɓani. Kuma haka ta faru a shekara ta 40 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan Sayyidina Al-Hasan ibn Ali an zaɓe shi a matsayin khalifa bayan wafatin Sayyidina Ali mahaifinsa da wata 6 yayi murabus, ya ce saboda a samu kan haɗin al'umma shi ya sauka daga karagar shugabanci, wanda wannan ya ƙaryata aƙidar da Abdullahi ɗan Saba yake yayatawa cewa shugabancin al'umma wato khilafa ko al'imama wannan nassi ne daga Allah kuma wasiya ce ta manzon Allah kuma wani abu ne daga Allah babu wanda ya isa ya canza shi. To sai Sayyidina Al-Hasan ibn Ali ya sauka da raɗin kansa bayan al'umma a lokacin duk ta yi masa mubaya'a. A bayansa akwai runduna ta zaratan mayaka wanda duk abin da ya so a lokacin ba abin da ba zai iya yi ba. Zai iya bawa kansa kariya, ya bawa mulkinsa kariya. To amma saboda a samu haɗin kan al'umma ya sauka ya bar wannan kujera, wanda wannan ya kawo babban wato tangarɗa a cikin aƙidar Shi'a masu ganin cewa ita imama wani rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci, wani nassi ne daga cikin nassi na Alƙur'ani. To amma gashi Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib wanda yana ɗaya daga cikin limaman su 12, sai gashi ya sauka ya bar ma wani wanda suke kafirta shi. Ashe kaga wannan ya nuna cewa ƙarya suke yi na cewa wasiya ce kuma nassi ne kuma rukuni ne. Ta yaya za a yi ya bar abin da yake haƙƙin su kuma nassi daga Alƙur'ani kuma nassi daga Allah ya bar shi ya danƙa ma waɗanda suke kiransu azzalimai ko ma kafirai? Ba zai yiwu ba shugaban musulmi ya saki shugabancin al'umma ya danƙa wa kafiri, ba zai yiwu ba, musamman ma a lokacin da yake da ƙarfi kuma yake da waɗanda za su taya shi duk irin dagar da zai shiga zai iya shigarta kuma ya samu rinjaye, amma ya sauka a cikin ruwan sanyi ya miƙa wa abokan hamayyarsa. To idan muka duba za mu ga dukkan wani saɓani da ya samu a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama saɓani ne wanda da ƙarshe ake komawa a ɗinke a zama abu ɗaya. Saboda haka a lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a samu wata ƙungiya da zaka kira ta firƙa ba cikin sahabbai, ba ina nufin a zamanin su ba, cikin su a ce ga sahabbai suna wato jagorancin wata firƙa daga cikin waɗannan firak, wato ƙungiyoyi waɗanda suke karkatattu, babu wannan. To wanda ya kamata mu sani, kuma mu sani cewa kansu waɗannan firak ɗin ba su fara bayyana ba sai bayan kashe Sayyidina Uthman, sai bayan shekara ta 35 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin ne Khawarijawa da Shi'a suka bayyana. Amma a zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar da zamanin Sayyidina Usman Ba a samu wata rabuwar kai ba da ta kai ga kafa ƙungiyoyi na biɗa, ba a samu wannan ba. Ba a samu kafa wata ƙungiya ta biɗa a ƙarƙashin tafiyar addinin musulunci ba a zamanin Sayyidina Abubakar, ba a samu ba a zamanin Sayyidina Umar, haka nan a zamanin Sayyidina Uthman. Sai bayan kashe shi, bayan yayi shahada, sannan abubuwan suka fara bayyana a cikin al'umma. Kamar yadda muka ce, Abdullahi bin Saba shine farkon wanda ya jagoranci wannan abu. Bayansa aka samu wani ya bayyana, ana kiran shi Ma'bad al-Juhani, wanda ya rasu a shekara ta 80 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi a shekara ta 64, kusan ta 64 bayan hijira, a lokacin ya fito ya fara inkarin kaddara. Domin san cewa kaddara, imani da kaddara yana daga cikin rukunan imani guda shida da mumini ba zai zama mumini ba sai ya yarda da su. Daga ciki akwai wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Mutum yayi imani da cewa kaddara daga Allah ne, duk wani abu da muke yi Allah ya riga ya kaddara shi, ya rubuta shi, ya samar da shi, kuma ya san zai faru. Wannan shine abin da duka musulmi suka yi imani da shi, kuma Alqur'ani ya tabbatar, haka nan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar. To shi wannan Ma'bad al-Juhani a shekara ta 64 shi ya fara inkarin wai cewa babu wani abu sunan shi imani da kaddara. Sun ce saboda wai ya tabbatar wa da ɗan adam yancinsa, don haka suka ce shine farkon wanda ya fara wato kafa ƙungiya ta neman wa ɗan adam yancinsa, freedom na ɗan adam, freedom na humanity, cewa ɗan adam ba wani wanda yake iya tirsasa shi wani abu ba tare da zaɓin kansa ba. Don haka yayi inkarin ƙaddarar Ubangiji subhanahu wata'ala, ya fito ƙarara ya bayyana haka, har aka zo aka gaya wa Sayyidina Abdullahi ibn Umar, kamar da yake cikin Sahih Muslim, hadisin Umar ibn al-Khattab. Farkon sa an zo an samu Abdullahi dan Umar, aka ce ga wasu can sun bayyana a Basra suna cewa babu kaddara, kuma komai ka gani a gurin Allah sabo ne, wal amru unuf, komai ka gani a gurin Allah sabo ne. Shi ma haka ya gani, bai san zai faru ba. Yace to ka je in ka ga irin waɗannan mutane ka gaya musu ni Abdullahi dan Umar ba ni ba su, mun raba gari da su har sai sun yi imani da kaddara. Yace saboda naji mahaifina Umar dan Khattab yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai ya ka hadisin Umar ibn al-Khattab, shine hadisi na biyu a cikin Arba'un an-Nawawiyya, hadisin Jibril yayin da ya zo yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi. Cikin tambayoyin da ya masa ya tambaye shi menene imani, yace da shi an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yace to ka gaya musu matuƙar suka mutu akan wannan to ba mu ba su, wato mu ne mu muna bisa addinin musulunci, su sun kama wata hanya daban. Don haka a lokacin sahabbai da suka yi saura irin su Abdullahi dan Umar suka tashi suka yaƙi wannan bid'ar ba wato ba tare da sassauci ba, ba ji ba gani. To bayansa sai wani ana kiran shi Ghailan ibn Muslim ad-Dimashqi ko Ghailan ibn Marwan, an yi saɓani akan sunansa, sai shi ma sai ya bayyana. Shi kuma bayan ya rungumi wannan aqida ta babu kaddara, su masu wannan aqida su ake kira al-qadariyya, kuma ita ce ta zama aqida ta mu'tazilawa da aqida ta Shi'a, korewa Allah kaddara. Shi kuma sai ya ƙara da batun tawilin wasu daga cikin sifofin Allah da sunayen Allah da kuma jinkirta ayyuka na ƙwarai cewa ba za su shiga cikin haƙiƙanin imani ba. To nan ma aka samu magabata na ƙwarai suka tashi suka sa shi a gaba, suka yi ta yaƙar wannan muguwar aƙida. Daga cikin waɗanda suka yaƙi wannan muguwar aƙida akwai Umar ibn Abdul Aziz, da an sani khalifa ne daga cikin halifofi, wace ɗaya daga cikin sarakuna da aka yi a daular Banu Umayya, wanda ya hau karagar mulki shekara ta 99 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan shekara biyu, wato shekara ta 101 Allah ya karɓi ransa. Amma shekara 2 ɗin nan yayi wasu abubuwa da dama wanda ya raya abubuwan da aka manta da su na adalcin Sayyidina Umar kakansa. To Umar ibn Abdul Aziz shi karan kansa, tunda a wancan lokaci shugabanni, sarakuna, masu mulki duk malamai ne. Saboda haka shi ya taso shi wannan Ghailan ad-Dimashqi yayi munazara da shi, yayi muƙabala da shi, kuma har ya kai shi ƙasa. To tun daga nan bai ƙara cewa komai ba, bai sake motsawa ba sai bayan rasuwar Umar ɗan Abdul Aziz, sannan shi ya ci gaba da yaɗa aƙidarsa. Bayansa sai Al-Ja'ad ibn Dirham shi ma ya bayyana. Al-Ja'ad ibn Dirham an kashe shi a shekara ta 124 bayan hijira. Shi kuma ya zo da ƙarin wasu muyagun aƙidu waɗanda ya tafi na farko da suka bayyana kuma ya ƙara a kansu, musamman ma abubuwan da suka shafi a tawilin sifofin Allah da korewa Allah sifofinsa da sunayensa. Ya kawo shubha da dama ya ta yaɗa ta cikin musulmi. To a nan ma al'umma bata ƙyale shi ba, malamai magabata suka taso aƙidarsa a gaba, suka yi mata tsirara zindir, suka bayyana wa al'umma gaskiyar lamari. Bayan sun tsayar masa da hujja, amma duk da haka ya dage ya ci gaba da yaɗa batansa, shine suka ga cewa to ya kamata wannan gwamnati ta ɗau mataki a kansa. A wancan lokacin daula ce ta musulunci, da farkon abin da yake haƙƙin na al'umma akan shugaba ya tsare shine addininsu, ta ce aƙidarsu. Saboda haka aka yanke masa hukuncin kisa, saboda an tsayar masa da hujja akan abin da yake na kafirci, ya ƙi yadda ya bari, kuma ya ci gaba da batar da musulmi. To daga nan kuma aka yanke masa hukuncin kisa a lokacin Khalid ibn Abdullah al-Qasri, ranar babbar sallah, ya ce wa musulmi kowa ya je yanka abin layyarsa, ni ga nawa abin layyar zan yanka. Ya sauka yanka shi. Ya ce saboda yana cewa Allah subhanahu wata'ala lam yattakhidh Ibrahima khalila wa lam yukallim Musa taklima, wanda wannan ƙarara ƙareta alqur'ani ne, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila wa kallama Allahu Musa taklima. Shi kuma yana korewa, yana cewa Allah bai yi ba, Allah bai yi ba. To daga nan aka samu sararawa na wani ɗan lokaci, fitintunun suka yi ƙasa, mutane suka ɗan fara dawowa hayyacinsu, bid'o'i suka fara jan jiki suna ɓuya. To ba sake fitowa ba sai a hannun wani tantiri da ake kira Al-Jahm ibn Safwan. Al-Jahm ibn Safwan wanda shine ya tattaro dukkan waɗancan miyagun aƙidu da duk irin wani nau'i na ɓata da ya gabata, ya tattara shi, ya dunkule, ya mai da shi aƙidarsa, sannan ya ƙara wasu miyagun aƙidun kuma a kai. Saboda haka ya fito da bid'ar da ake kiranta bid'atul jahmiyya, wanda suka korewa Allah subhanahu wata'ala sifofinsa mafiya kyau, suke korewa Allah subhanahu wata'ala sunayensa mafiya ɗaukaka, sifofinsa mafiya ɗaukaka da sunayensa mafiya kyau. Domin yadda shi Al-Jahm ibn Safwan ma yayi, kamar yadda masana tarihinsa suka rubuta, sai da ya kwana 40 baya kowace irin ibada, yana ɗaki wai yana tunanin akwai Allah ko babu ma Allah. Sai bayan kwana 40 ya fito daga ɗakinsa, ya tara jama'a, ya ce ya gano akwai Allah amma bai da wata sifa. Saboda haka ba shi da wata sifa, ba a cewa Allah mai ji mai gani, ba a cewa Allah mai ilimi, ba a cewa Allah mai kaza. Duk sifofin da suka zo Alƙur'ani, sami'un, basirun, alimun, qadirun, hakimun, duk ya ce babu su, duk ya kore su. Ci to yaya ga su Alƙur'ani? Yace duk sunaye ne, duk sunaye ne kawai, kamar a cewa ne sunan shi Muhammad, sunan shi Nur, sunan shi kaza, sunan shi, duk sunan shi ne. Ce amma duk abu ɗaya ne kawai, ba su da wani bambanci. Wanda wannan kafirci ne tsarara. Don haka shi ma malamai ba su yi shiru suka zira masa ido ba, aka fito aka ja da shi, sai da aka kai shi ƙasa aka bayyana mummunar aƙidarsa. Shi ma da ƙarshe dai aka kashe shi Haddan a shekara ta 128 bayan hijira, bayan shekara 4 da kashe malaminsa. Shi Al-Ja'd ibn Dirham malaminsa ne. Bayan shekara 4 da kashe malaminsa, shi ma da ya doge akan abin da wato bakar aqidar da malaminsa ya tafi akan ta, kuma aka ja hankalinsa ya ƙi yadda, kuma ya ƙaro ma wasu baƙaƙen aƙidu a kai, shi ma kotu ta yi masa hukuncin kisa, kuma aka zartar da hukuncin kisan. To duk yana daga cikin abubuwan da ya zo da shi shine ta'tilullahi an sifatihi wa an asma'ihi. Allah ba ya da wata sifa, ba ya da wani suna. Yayi inkarin Allah yana magana, Allah baya magana, Allah bai daidaita akan al'arshi ba, Allah bai ɗaukaka ba, Allah ba a ganin shi. Duk dai wata sifa da ta zo a cikin nassin Alƙur'ani ko kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sahihiya ya kore ta. To a daidai wannan lokacin, a daidai lokacin da yake wannan fitinar, aka samu wasu su ma suka fito da tasu bid'ar, shine Wasil ibn Ata da abokinsa Amr ibn Ubayd. Wasil ibn Ata da Amr ibn Ubayd duk suna cikin almajiran makarantar Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai, kuma wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi a fannoni daban-daban. Shi yasa majalisinsa zaka iya samun kowane irin fanni, masu kowane irin fanni, masu neman fiqh, masu neman hadisi, masu maganar aqida, masu maganar zuhudu, gudun duniya, duk wanda kake so zaka same shi a majalisin Al-Hasan al-Basri. Kuma Allah ya bashi fasaha da iya magana, maganganu kuma na hikima, har ya zanto wasu daga cikin raunana in sun ji yayi wata magana sai su zaci hadisi ne, sai su ruwaito shi a matsayin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma hikima ce daga cikin hikimomin da Allah yake sanyawa a bakinsa. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katira. Yana cikin waɗanda Allah ya ba su wannan alkhairi mai yawa. To wannan Wasil ibn Ata yana cikin almajiransa. Wata rana mai tambaya ya zo yayi tambaya game da musulmi ne amma kuma yana aikata zunubi, yana aikata kaba'ira, manyan laifuka. Yaya sunansa? Za mu kira shi mumini ko ba mumini ba? To a lokacin Al-Hasan al-Basri ya ba da ansar da cewa eh, wannan mumini ne amma mai saban Allah. Wato wannan bai fitar da shi daga haddul aslul iman ba, bai kore masa asalin imani ba. Mumini ne mai saban Allah. To Wasil ibn Ata sai ya zumbur ya ce shi gamsi bai gamsu ba da wannan ansar da malamin sai bayar. Ta yaya za a yi kira shi mumini bayan kuma baya wato baya aiki da wani abu na umarnin Allah, ko baya barin wani abu da Allah ya ce a bari? Ba za a kira shi mumini ba, sai dai a ce shi fasiki ne. Ba za a ce masa mumini, fasiki ne, kuma a nan ba za a kafirta shi ba, amma kuma yana nan manzilatan bainal manzilatai ne. Shi ba mumini ba, shi ba kafiri ba, yana nan tsaka-tsakiya. Sannan aka je lahira kuma aka yi hisabi, to zai tafi wuta ne kuma har abada tare da kafirai, ba zai fito ba. To haka yayi wannan hukunci. To da yin wannan hukunci sai ya ga to ba zai iya ci gaba da zama a ƙarƙashin makarantar Al-Hasan al-Basri ba, sai ya ƙaurace ma wannan makaranta, ya koma can ya kafa tashi. Duk wani wanda ya zo ya tambaya aka ba shi ansa, sai su kirawo shi da shi da abokinsa Amr ibn Ubayd, sai su ce wace ansa aka gaya maka? In ya faɗa musu ansar da bata yi musu ba, sai su canza masa. To haka nan sai suka kafa ƙungiyarsu ta Mu'tazila, wanda ake cewa Mu'tazila, don wasu masana suna cewa an samo sunan ne daga faɗar Al-Hasan al-Basri da yake cewa i'tazalana Wasil, Wasil ya ƙaurace mana. To sai aka kira wasu wato ƴan ƙungiyar ƙauracewa. Saboda haka suka ƙauracewa al'ummar musulmi da manyan malaman musulunci, suka kafa tasu, suka shiga kuma gina wasu aƙidu akan wannan aƙida ta farko, har aƙidun nasu suka faɗaɗa har suka zama ƙungiya ce mai cin gashin kanta wanda ake ce mata Mu'tazila, wanda su a gurinsu farko abin da yake abin dogaro kuma jigo shine hankali. Duk abin da ya zo ka fara auna shi da hankalinka, in hankalinka ya karɓa to ka gaskata, amma in ka ji ya saba hankalinka kawai kai tsaye ƙaryata shi. Idan aya alƙur'ani ce to ka ce ma'anarta ba a fahimta ba, ka yi tawilinta, ka bankara ma'anar har sai ta yi daidai da hankalinka. In hadisi ne ka ce hadisin ƙarya ne.
To wannan za ku ji muna ta cewa masu sukan hadisai muna cewa Mu'tazila sun yi sun abin nan. To shi wannan shine farkon waɗanda suka fara ƙaddamar da hankali akan nassi. Hadisi idan ba mutawatiri ba ne a yadda suka ce ba za a karɓe shi ba a harkar aqida. Saboda haka suka yi watsi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka kuma soki sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman waɗanda aka samu rikici ya barke a tsakaninsu, wato Sayyidina Ali da mutanansa da Muawiya da mutanansa, wanda an san a kowane ɓangare akwai sahabbai. To nan ma suka ce waɗannan ɓangarorin guda biyu a cikinsu akwai ɗaya, wato ɓangare ɗaya fasikai ne, amma ba mu iya gano ko su wane ne ba, don haka duk wani abin da suka ruwaito a bar musu kayansu. Suka watsar da hadisan Annabi da wannan hujja. To daga nan aka yi ta samun kuma ƙungiyoyi suna ta wato ƙullowa, ƙungiyoyin kuma suka rigare rassa, kamar yanzu wannan Mu'tazila suka yi tare shi, wato aka samu Wasiliya, shi ƙungiyarsa shi wanda shi ya fara kafa ta, aka samu Ubaidiyya abokinsa shi ma ya tashi ɓangaren, aka samu Jahiliya, aka samu wacece, aka yi ta samun ƙungiyoyi daban-daban wanda dukkaninsu Mu'tazila ne, amma kuma babu ga miciji a tsakaninsu, duk sunansu Mu'tazila amma kuma suna kafirta junansu. Kamar misali Abu Ali al-Jubba'i da Abu Hashim al-Jubba'i, da da uba ne, da da uba ne, shi Abu Ali shine uban, Abu Hashim shine dan. To amma tsakanin dan da uban kowa yana cewa ɗaya kafiri, uban ya ce ɗansa kafiri ne, shi ma ɗan ya ce ubansa kafiri ne, kuma dukkansu sunansu Mu'tazila. To haka aka ci gaba da samun ƙungiyoyi har aka zo Abul Hasan al-Ash'ari, shi ma da yana cikin tare da Mu'tazilawa. Bayan shekara 40 yana hidimtawa aƙidar Mu'tazila, daga baya ya gano wasu abubuwa da ya fahimci cewa an saki hanya, ya bari, ya dawo ya koma yana bin Abu Abdullah ibn Kullab, wato Kullabiyya. Daga nan kuma ya kafa tashi abin nan, tashi aqidar wanda ake kiranta al-Ash'ariyya, wanda ita ma ta zo ta yi nata abin nan al-Ash'ariyya da kuma Maturidiyya, mabiya Abu Mansur al-Maturidi. Sannan aka samu irin su al-Mutasawwifa, sufaye, wanda su sun fara bayyana tun cikin karni na biyu. Akwai maganar Ibn Taymiyyah da ɗauko zan fara karantawa, kuma wasu abubuwa suka ɗauke hankali na jiya. Zan bar wa ɗaliban ilimi su koma Majmu'ul Fatawa na 10, shafi na 354 da abin da ya yi gaba. A ciki za su ga maganganun da na fara karantawa, sai su ƙarashe su a can. To wannan duk suna daga cikin usulul firaq, manya-manyan ƙungiyoyi waɗanda suka bayyana bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ƙarshe-ƙarshen asrul khilafa, zamanin halifanci, wanda kuma suka yi ta faɗaɗa tun daga wancan lokacin ake ta samun bayyanar ƙungiyoyi. Saboda haka kaga ashe a yau wani bai isa ya zo ce babu su ba, babu ƙungiyoyi ba, ya ce duka addinin musulunci abu ɗaya ne. In yi haka to wannan mukabara ce. Abinda ake cewa mukabara, wato kana ga gaskiya saboda tsabar taurin kai ka ce kai baka yadda ba. Ka fito rana tsaka ƙarfe 12 rana, a ce rana fa ta fito ga ta nan a sama, ka ce kai san baka yadda ba, anya kuwa rana ta yi. To wannan shine ake cewa mukabara, saboda wani abu ne sananne a tarihi. Annabi na farko ya tabbatar da haka, ya ce za a rabu, kuma an rabu din bayan wafatinsa, kuma rabuwar gata nan ana gani. Ko a iya tsokokin ku sai kaga cewa akwai ɗan ƙungiyoyi daban-daban, kuma ka ce babu, duk abu ɗaya ne. Kaga anan akwai mukabara, kana ji kana gani ka ƙi yarda da gaskiya. Wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum. To saboda haka akwai wannan. Abu na biyu da ya kamata mu fahimta shine ba a saduda dan wasu ƙungiyoyi sun bayyana shikenan kuma sai a ce a daina bayyana gaskiya. Idan muka kula, kamar yadda na koro mana wannan bayanin, za mu ga duk sanda wata ƙungiya ta bayyana, Za a ga cewa malamai magabata sashi suke yi su fuskanci wannan ƙungiya su yi bayanin muguwar aƙidarta. Tun daga lokacin da aka fara samun bayyanar Abdullahi bin Saba har waɗanda muka ambata bayansa, su Ma'badul Juhani, su Ghailanud Dimashqi, duk da duk sanda wani ya bayyana yana yaɗa wata abin nan, to kuma malamai fitowa suke suna ta fuskantar suna gaya musu cewa abin da suke yi ba daidai ba ne. To kaga wannan shine tafarkin magabata. Ba zai yiwu ba a ce in an fito ana yaɗa barna kuma kowa ya shiru, a ce saboda a haɗa kai kowa ya shiru kada wanda ya tanka. Annabi cewa addinin nasiha, addini ai nasiha ce. Nasiha shine ka gaya wa mutum abin da ya dace a gaya masa na gaskiya, shine nasiha. To kaga an bar addini kenan idan har kowa aka ce ya je ya ci karansa ba babbaka, kowa ya ɗauko abin da ya ga dama ya kwaɓa shi cikin musulunci kuma ya ce wa mutane ku zo ku yi musulunci ne. Kuma malamai na Allah da Allah subhanahu wataala ya danka musu alhakin su yi bayani, idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Allah ya ce lalle ku yi wa mutane bayanin littafin da muka danka muku, kar ku ɓoye shi. Alladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allah ya tsine ma waɗanda suke ɓoye gaskiya bayan Allah ya bayyana ta a littafi. Saboda haka littafin Allah yana nan a gaban mu ana karanta shi, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nan. Kaga ba zai yiwu ba wani ya kawo wani abin da yake ya kishiyanci Alqur'ani, ya kishiyanci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan waɗanda Allah ya tsayar a matsayin magada annabawa kuma su ja baki su yi shiru su ce saboda a haɗa kai a kowa ya je ya yi nashi, kada wani ya sake cewa na wani ba shi da kyau. Wannan ba za ta yiwu ba, saboda ba a samu wannan ba a khairul qurun. Mafi alkhairin zamani da aka yi shine zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, sai zamanin tabi'ai, sai zamanin atba'ut tabi'ina. Ba a taɓa yin wasu zamaninnuka da suka kai wannan ba. Annabi cewa khairul quruni khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ce mafiya alkhairin al'umma su ne al'ummata, al'ummar da na rayu a cikinta, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai wanda za su zo bayan su su ne tabi'ai, sannan sai wanda za su zo bayan su su ne atba'ut tabi'ina. To waɗannan su ne suka fi kowace al'umma alkhairi. Amma duk da haka a zamanin su aka samu waɗanda suka fito suka yi fara yaɗa barna, ba su yi shiru ba, sun ce saboda haɗin kan musulmi shikenan a bar Ghailanu Dimashqi ya ci gaba da barnarsa, a bar Ma'badul Jahani, a bar Ja'ad ibn Dirham, a bar Al-Jahm ibn Safwan, a bar Wasil ibn Ata da Amr ibn Ubaid da ire-iren waɗannan batattun, a bar su su ci gaba da yaɗa bata. Ba a yi haka ba. Kusan al'umma malamai fitowa suka yi suka karantar da mutane littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuma ita ce mafitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce kadai mafita, ita ce kadai mafita. Ba ka da wata mafita daga dukkan wani saɓani da yi wa addini a yaga sai mafita ɗaya da Annabi ya faɗa. In ba ita ɗin aka koma ba, ba za a samu mafitar ba. Shine hadisin da muka karanta, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Don cewa duk wanda ya ga ya tsawon rai zai ga saɓani, zai ga saɓani. Bai ce kawai kowa ya kama bakinsa ya shiru ba, sai ce ina horon ku da sunnata da sunnar halifofina, sannan ina jan kunnanku daga fararrun al'amura ƙirƙirarru. To haka nan kuma lokacin da ya faɗi karkasuwar al'umma zuwa 73, an tambaye shi su wane ne za su tsire, ya ce ma ana alaihi ma kana ala misli ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, wanda duk ya kasance akan abin da ni da sahabbai na suke kai. Wannan ita ce aqida ta sunna, ita ce kuma aqida ta magabata kamar yadda muka ji. Ba aqidar da za a ce kowa ya ci gaba da abin da yake yi ba kuma a zo a haɗa kai. Wannan ba sunan shi haɗa kai ba. Wani haɗa kai ne na munafukai da Allah ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kana tsammanin kansa a haɗe yake amma kowa zuciyar shi daban. Ta yaya haɗuwa za ta yi da kai da idan aka ce Abubakar ka ce radiyallahu anhu wa ardah, Umar radiyallahu anhu wa ardah, Usman radiyallahu anhu wa ardah, da wani da za a ce Abubakar ya ce la'anahu Allah, Umar la'anahu Allah, Usman la'anahu Allah. Ta yaya za a yi waɗannan biyu a ce wai ku haɗa kai? Ku haɗa kai ku yi mai? Wace tsiya za ku yi kun haɗu? Ya yarda da waɗanda Allah ya yarda da su, to sai mu haɗa kai.
Idan ya yarda da abin da Allah da manzansa suka yarda da su, to ma mun yarda da shi. Waɗannan Allah su ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radwan. Allah ya tabbatar da ya yarda da su, sun yarda da shi. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin والذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كان يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. كدوبا الله cewa kai tsaye ya yafe musu. Laqad taba Allahu 'ala ar-rasul, laqad taba Allahu 'ala al-mu'minin.
على النبي،
Allah ya yafe mu mu'minai, ya yafe wa muhajirin wal ansar, ya yafe musu. Kai kuma ka zo kana zargin su da abubuwa na ƙarerai, sun yi kaza, sun yi kaza, kuma duk ƙarya. To wannan shine haɗin kai da Allah ya kirawo shi tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Allah da ya tashi haɗa kan al'ummar farko zukatansu ya haɗa. Haɗuwar zuciya shine a haɗu akan aƙida ɗaya, a haɗu akan abin da Allah subhanahu wata'ala da manzansa suka tabbatar na addini. Wannan shine haɗuwar kai, shine haɗuwar zukata. Allah ya ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim. Allah ya haɗa zukatansu. To in ba zukata suka haɗu ba, to duk wani haɗin kai na banza ne, na ƙarya ne, na boge ne. Haɗin kan da za a ce kada ka faɗa wa ɗan uwanka gaskiya, kada ka ceto ɗan uwanka daga halaka, wannan ba haɗin kai ba ne, ko ba soyayya a cikinsa. Ina ganin ɗan uwana ya tunkari halaka, halaka ta har abada, kuma in yi shiru in bashi ya durfafi wannan halakar har ya je ya faɗa cikinta, ta halaka shi, in ki gaya masa, kuma a ce a'a muna ƙaunar juna, muna son juna. Babu abin da za mu tsinana wa kanmu sai taɓewa da ɓalɓalcewa. Don haka dole ne a ci gaba da faɗar abin da yake wahayin da Allah subhanahu wataala ya wa annabinsa a cikin Alƙur'ani ko a sunnarsa. To sannan abu na ƙarshe da ya kamata in tambihi a kansa shine a bambance tsakanin rarrabuwa da ake magana akan talif tirak da kuma al-khilaf. Akwai saɓani, akwai al-ikhtilaf, akan saba a fahimta akan wasu al'amura. Akwai kuma al-iftiraq, shine a rarrabu kowa ya zama ƙungiya. Abinda musulunci ya soka shine wani ya zo da wani abin da zai rabu da sauran al'ummar musulmi ya kafa wata ƙungiya, ko ya zo da ƙare-ƙaren wasu abubuwa da za su mai da shi ƙungiya mai cin gashin kanta. Wannan shine iftiraq. Kuma yana kasancewa ne a cikin al'amuran da suka shafi al-usulul kubra, manya-manyan aƙidu da suka shafi imani, suka shafi imani da kafirci, suka shafi sifofin Allah da sunayensa. A nan ne ake samun wasu su ainihin zame su je su kafa wata ƙungiya da take kishiyantar abin da Allah da manzansa suka tabbatar a waɗannan al'usulul kubra. Amma akwai abubuwan da suke koda suna cikin usul, suna cikin abubuwan aƙida, amma kuma a ɓoye suke, ba su fito zahiri ba, kowa da kowa ya san su. Wani ana iya samun saɓani a cikinsu, da ƙa'iƙul masail na aƙida, amma waɗanda suke masu zurfi. An samu saɓani har a cikin magabata. Yanzu misali, Allah da manzansa, Allah subhanahu wataala yayi tafiyar dare da manzansa, yayi Isra'i da shi, yayi Mi'raji da shi. To da yayi Mi'raji da shi ya dawo, an samu saɓani, shin ya ga ubangijinsa ko bai ga ubangijinsa ba? Wasu suka ce ya ga ubangijinsa, wasu suka ce bai ga ubangijinsa ba. Kaga wani saɓani ne wanda dan an yi shi ba zai fitar da mutum daga asalin aqida ta Ahlus sunna ba. Abu Zar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin kaga Ubangijinka? Yace nurun anna ara, haske ta ina zan gani? Kamar yadda ya zo a hadisi cewa hijabuhu nur, abin da yayi wa Allah shamaki shine haske. Saboda ka ya ga haske amma ya ga zatin Ubangiji, wannan shi yasa yake cewa innakum lan taraw rabbakum hatta tamutu, ba za ku ga Ubangiji ba sai kun mutu, wato sai a lahira. A lahira ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai cire shamakin da yake tsakanin shi da bayinsa mu'minai su gan shi. Shine ziyada din da Allah ya ce lil ladina ahsanu fi hadhihi Lil ladina ahsanul husna wa ziyada, wanda duk suka kyautata da kyawawan ayyuka suna da sakamako mafi kyau da ƙari. A ziyada din shine nazarullahi, an-nazaru ila wajhillah, duba zuwa ga fuskar Allah. To kaga wannan mas'ala ce daƙiƙa mai ɗan zurfi, ba kowa ne yake iya hango abu akan ta ba ƙarara, da babu wanda si ƙarara. Don haka wannan dan an yi saɓani a ciki baya fitar da mutum, duk da cewa abin ne da ya shafi aqida. To haka nan akwai masail na hukunce hukunce waɗanda babu wasu nusus qat'iyya akan su ko babu ijma'i akan su. Su ma idan masail ne da ake da ijma'i akan su, wani ya zo ya kawo akasin ijma'i, to shi ma a nan ana masa inkari mai tsanani. Wani abu da al'umma ta yi ijma'i akan sa, al'umma ta yi ijma'i akan salloli biyar, al'umma ta yi ijma'i akan sallar mazaunin gida raka'a huɗu ta azahar, raka'a huɗu ta la'asar, raka'a uku ta magariba, raka'a huɗu ta isha'i, biyu ta asubahi. Wani ya zo da akasin wannan, ko ya zo ya rage ko ya ƙara, wannan ba za a bar shi ba. Dole za a fuskance shi kuma za a fitar da shi daga hazira ta Ahlus sunna wal jama'a, in ma bai fita daga hazira ta musulmi ba gaba ɗaya. Don haka saɓani a cikin mas'aloli na ijtihadi su ne wanda babu wani nassi ƙarara da ya zo a kansu. Malamai sukan yi ijtihadi su yi saɓani wajen fahimtar su, wani ya fahimci abu kaza, wani ya fahimci akasinsa. Wannan baya fitar da mutane daga sahun Ahlus sunna, kuma suna nan a matsayin al'umma ɗaya, ƙungiya ɗaya, ko da sun yi saɓani a cikin wannan. Shi yasa za mu ga sahabbai a junansu suna yin saɓani a mas'aloli. Mas'ala da yawa za ka ji an ce Abubakar ya ce kaza, Umar ya ce kaza, ko kuma a cikin khulafa Ali ya ce kaza, Sayyidina Usman ya ce kaza, kowa yana da ra'ayinsa a kai. Haka nan sauran sahabbai za a ce Ibn Umar yana cewa kaza, amma Abdullahi dan Abbas kaza yake cewa. Za a samu wannan saɓani. To wannan saɓanin ko bai fitar da su daga matsayinsu na al'umma ɗaya ba, suna nan a matsayinsu na al'umma ɗaya. To irin wannan saɓanin ya ci gaba, an same cikin sahabbai, to kaga min babu aula kuma a same cikin tabi'ai, tunda sahabban su ne malaman tabi'an, tunda su sun saba, kaga dole almajiran su ma su iya sabawa. Saboda haka wannan saɓanin zai ta ci gaba har aka zo aka samu mazhabobi guda huɗu ko ma sama da huɗu. Hudun su suka fi shahara, amma sun fi guda huɗu, kuma dukkaninsu suna ƙarƙashin mazalla, suna ƙarƙashin inuwa ta Ahlus sunna. Dukkaninsu, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, duka suna ƙarƙashin mazalla ta Ahlus sunna, saboda shugabannin suna cikin a'immatus sunna, shugabanni na sunna. To haka duk waɗanda a cikin waɗannan furu ɗin dan an yi saɓani baya fitar da mutum daga da'irar Ahlus sunna, ko kuma ya zama abin zargi, ko ya zama abin zargi. Don haka wasu ba sa kawo bambanci, ba sa iya bambancewa tsakanin masail wanda suke na al-usulul kubra, manya-manyan aƙidu ne wanda a kansu musulunci ya ginu, wanda ba zai yiwu ba a yi saɓani a kansu. Kamar yadda muna magana misali kaddara, imani da kaddara, wani ya zo ce shi bai imani da kaddara ba, a ci gaba da cewa eh wannan babu komai dan dai dan wannan saɓanin, kaga wannan ba zai yiwu ba. Ko saɓanin da yake tsakanin sunna da shi'a, shi'a al-imamiyya, waɗanda suke ganin Abubakar da Umar da yawa daga cikin sahabbai ba sun yi ridda, ba musulmi ba ne. Wannan ba saɓani ba da za a ce wannan ɗan ƙarami ne za mu iya haɗa kamar ina za a yi saɓani da wanda zai kafirta maka Abubakar da Umar. Na tabbata mutum ko babanka ya kafirta, kana ga kuma babanka mai tsoron Allah ne musulmi, ba ka yarda da shi ba, bare kuma ya kafirta maka iyayen da suka fi kowaɗanne daga cikin iyayenka. Saboda haka akwai saɓanin da saɓani ne mai sauƙi, dan an yi saɓani na mazhaba, wannan yana bin mazhaba kaza, wannan yana bin mazhaba kaza, wasu masail sun saba, wannan duk ba zai fitar da ku daga hazirar sunna ba. Kuma idan har ya zanto babu wasu nusus akan masail ɗin da kuka yi karara, to wannan babu laifi ku yi saɓani. Kuma duka abin da ya zo na wa'id, na narko, cewa wanda ya saba yana da kaza, wanda ya saba yana da kaza, duk abin da ya zo na narko yana tafiya ne zuwa ga wancan saɓanin babba, ba wai wannan ƙananan saɓanin ba. Shi wannan saɓanin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran, wa idza ijtahada al-hakim fa akhta falahu ajrun. Saboda haka a cikin masu ƙoƙarin bayanin hukunci na shari'a, idan malami yayi iya bakin ƙoƙarin sa ya dace, yana da lada biyu, ladan ƙoƙarin sa da yayi da ladan dacewarsa. In yayi da ƙoƙarin sa ya bi dukkan abin da ya kamata ya bi a matsayin sa na mai ilimi da Allah ya bashi adawat na ilimi, amma kuma sai ya kuskure, to.
To yana da lada ɗaya, shine ladan ƙoƙarinsa. Kuskurensa kuma Allah zai gafarta masa, saboda iya abin da Allah kai shi ga fahimta kenan. To kaga duk wanda yake cikin wannan da'irar yana nan bainal ajraini ko ajrin, ko da ya samu lada biyu ko ya samu lada ɗaya, wa dhanbuhu wa qata'uhu maghfur. Wannan shine abin da yake akwai. To galibi rashin sanin waɗannan ka'idoji shi yake sawa wani ɗan abu ƙanƙani sai kaga yana neman ya zama an kafa ƙungiya a dalilinsa, ko ƙungiya abin nan al'umma ɗaya ta rabu ta zama al'umma biyu a dalilin abin da yake bai taka kara ya karya ba. Kaga ana raba masallaci saboda wasu sun ce za su ci doki, wasu sun ce ba za a ci doki ba. Sai a raba masallaci akan wannan, kamar dokin ne zai ja sallar. Wasu za su cinye doki, wasu ba su ci doki ba. To kaga wannan mas'ala ce ta khilaf, mas'ala ce saɓani. Wasu daga cikin mazahib kamar Malikiya suka ce ba a ci, wasu kuma suka ce ana ci. Kowa ya faɗi dalilin da yake ganin ga dalilin sa da in an gaya maka hatta biri an yi saɓani akan za a ci ko ba za a ci ba, ba doki ba biri. To kaga in an za a yi saɓani akan biri, ina ga doki. To yanzu wani fitinan ne ya zo ce biri zai riƙa ci, sai mu tsaya muna rigima da shi, je ka ci birin, kai ta ragewa gure ba za mu ci ba, amma kai je ka ci. To saboda haka akwai abubuwan da ba su kai a yi rigima ba. Yanzu a wasu akan salatu tasbih, salatu tasbih sai ya haɗa lacca, a yi gangami, zai yi bayani ya yi raddi akan wanda suka ce ba salatu tasbih, ko kuma zai yi raddi akan wanda suka ce akwai salatu tasbih. Ahun bai kai haka ba. In an zo a fagen ilimi ko an maka tambaya ko kana karantarwa, ka zo ka yi bayanin abin da kai ka fahimta. Shi ma wancan in ya zo gurin karatunsa abin ya zo kai ko aka yi masa tambaya ya bayani, shikenan. Masu sauraro kuma kowa yana da hankalinsa bakin gwargwado, su auna wanda ka ga ya yi maka hujjojinsa sun maka kafi shi. Amma har a zo ana gangami akan cewa za a tafi, za a yi masuwa na raddi, za a yi masuwa na raddi. Yanzu dan abu kankani bai ta kara karya ba sai mutum ya hau minbari. Fatawa ce za ku yi akan jinin al'ada da wani wanda ya ce wannan ba jinin al'ada ba ne, ce a jinin haila ne, wani ce jinin istihala ne, sai ɗaya hau minbari ya ɗaya raddi. Saboda Allah, saboda Allah, masail ɗin al'ada masail ne daƙiƙa. Imam Ahmad sai da ya shekara 4 yana karanta babul haid, shekara 4 yayi yana karatu a cikin babin haila ta mata. To yanzu wannan dan me ba za a samu saɓani akai ba? Dan me ba za a samu saɓani akai ba? To akan wannan wani sai ya hau minbari. An mai da minbari kawai wani guri ne na tamore, dan abu kankani da bai kara kara sai shikenan sai mutum ya hau minbari ko ya shiga gidan rediyo, ko yanzu da aka samu arha banza Facebook, ba ko kwabanka ka sa yadda data ka ta 200, shikenan sai ka dalla fuskar ka kyamara. To zan yi martani, zan yi raddi ga masu cewa. To duk rashin aikin yi ne, da rashin san alƙibla, da rashin sanin menene ake tsayawa ana martani akan sa, me ba a martani akan sa. Saboda haka a bambance tsakanin masailul iftiraq, wanda su ne iftiraq akan al-usulul kubra, ko kuma masailul khilaf, waɗanda su akan masail ne na ƙanana. In bayani ya zo ba a ce kakka faɗi ra'ayinka ba, in bayani ya zo a cikin karatunka aka zo gaba, yi bayaninka, faɗi ra'ayinka a wuce, ba tare da tada jijiyar wuya ba. In an maka tambaya ne, kai kuma za ka faɗi abin da ka yarda da shi tsakaninka da Allah, sai ka yi bayani. Amma ya zana kawai ka yi raddi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu akan wata mas'ala wacce ba ta je ko ina ba, ko kuma mas'ala da aka daɗe ana saɓani akan ta. Yau ma dai lokaci ya cin mana anan, dole za mu tsaya a nan sai kuma gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala.